To ala gafarta malam, me zaka ce dangane da sulhu da 'yan ta'adda waɗanda manyan malamai da manyan mutane suke kira a yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Shin hakan kana ganin dacewarsa?
Asalin sulhu abu ne mai kyau wanda ya samu asali cikin Alkur'ani. To amma dai irin wannan sulhun da muke gani yanzu cikin Najeriya, to gaskiya ba ni goyon baya ne. Sulhu ne wanda za a ce local government kaza da local government kaza da local government kaza, 'yan bindiga su aje bindiga. Amma suna da dama kuma su je local government kaza su kama mutum. Kaga in sun kamo shi, sai su kawo shi nan inda babu sojoji, inda an yi sulhu da su, su tsare shi. In sulhun kirki ake so a yi, a zauna da manyan malaman Najeriya, a zauna da manyan generals na Najeriya, a zauna da manyan dattijawan Najeriya, a zauna da kowa Najeriya, a zauna da shugaban ƙasa da kowa, su ma su ba da nasu cewa su kawo bindigogi da makamansu gaba ɗai.
Haka.
In sun kawo makamai da shugaban da komi nasu gaba ɗai, gwamnati ita kuma sai ta dawo ta yi compensating waɗanda aka ci ma zarafi. Domin an kashe min uba, ko an kashe min uwa, ko an kashe min ɗa. Na ga wani limami yana kuka yana faɗin ɗiya ne guda biyar aka wa yankan rago.
Haka.
Ko an yi ma mata ta fyaɗe ko wani abu. Don haka sai gwamnati ta tashi tsaye, waɗannan mutanen ta fitar musu da alhakinsu. Sa'an nan wannan sulhun ke yiwa.
Na'am.
Amma a ce kawai an yi sulhu, su waɗanda aka zalunta an ƙyale su a haka nan, shi kenan an zalunce su an wuce, to wannan ba sulhu ba ne, kawai wani salo ne na yaudara.
Na'am. To ala gafarta malam, me zaka ce dangane da gudunmuwar da malamai za su iya bayarwa wurin kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
To gaskiya malamai suna da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, kuma suna da matuƙar aiki ƙwarai da gaske da suke iya yi na kawowar zaman lafiya a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Rage zage-zagen nan da suke yi, da ƙoƙarin haɗa kan al'umma wuri ɗaya, da ƙoƙarin faɗa ma shugabanni gaskiya, ko da mai daɗi ce ko marar daɗi, da ƙoƙarin riƙe amana duk lokacin da aka ba su amana. To wannan yana taimakawa wajen ganin cewa ƙasar Najeriya ta ci gaba.
Haka.
Amma an ɗauki matsayi an ba malami, kwana biyu ka gane shi ya ji ya sai mota can, ya sai gida can, ya sai kaza can. To gobe kana sha'awar wani malami, ko kuma a'a, malami yana kusa ga gwamnati, saboda kasancewar shi kusa ga gwamnati kullum cikin ƙoƙarin kariyar ta yake. In ta yi laifi bai faɗi, kariyar ta yake yi.
Ya kare ta.
Sa'annan bai ba ta shawara ta gari. Shi dai kullum ya ƙara samun shiga ga shugabanni. To irin wannan malamin za ka ga al'umma ma sun yi watsi da shi. Sai ka gan shi yana yawo gari shi ɗai, ba kowa tare da shi.
Billahi.
To dole ne ya zamanto a riƙa faɗa ma shugabanni gaskiya. To sai dai hanyar faɗa musu gaskiyar ita ma ya zamanto hanya ce mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da Annabi Haruna ɗan uwan shi. Ya ce ku je zuwa ga Fir'auna, lalle ya yi ɗagewa. Ku faɗa mishi zance wanda yake mai taushi. Wato a san hanyoyin da ake faɗa musu maganganu, kada a riƙa faɗa musu maganganu gatse-gatse waɗanda za su iya hasalar da su. Maimakon su karɓi gaskiya, sai su dawo suna faɗa da gaskiya.
To Allah gafarta malam, lokaci kamar yana ɗaga mana hannu, amma a gurguje menene kiran ka na ƙarshe game da wannan tattaunawa da mun kai a gurguje?
To kira na ga wannan tattaunawa fi sabilillahi, yana da kyau mutane su kwantar da hankali su saurari abin da muka faɗa, su kuma yi adalci.
Na'am.
Kada su sa son rai.
Kada su sa ɓangaranci, su kalli abin da nake faɗi, su kalli kuma yanayin mutanen da suke cikin tashin hankali.
Haka.
Sannan kuma su kalli yanayin yunwar da ake ciki, sa'an nan su kalli hanyoyin da gwamnati za ta bi da hanyoyin da masu kuɗi za su bi domin kawo sauƙi ga al'umma.
Na'am.
Musamman 'yan kasuwa waɗanda kullum suke ta amfani da dama da sun samu dama su ƙara ma abu farashi, ya zamanto a samu daidaito, al'umma ta zama al'umma mai daɗin zama, al'umma kuma wadda take mai albarka.
Na'am.
Sannan da algushu wanda ake yi cikin wannan al'ummar ya zamanta duka a bari.
Na'am.
'Yan kasuwa su koma kasuwa, su ma su karanci ilimin kasuwanci, su ji tsoron Allah, su gyara.
Na'am.
Domin kusan kashi 50% na laifukan abubuwan da ke faruwa yanzu yana bisa kan 'yan kasuwa ne. Saboda su ke kwashe abinci, yanzu kaka ake, za su kwashe su ɓoye. Sai ya lullunka kuɗi, ya lullunka kuɗi, sannan su fitar.
Su fito.
Su sayar.
Da dogon
Kuma su kwashe kuɗin su ɓoye, kuma gobe su sake haka. Su yi ta matsar da al'umma. Kaga kashi 50% dole na bisa kansu.
Tabbas.
Ita kuma gwamnati ta yi tsaye ta hana wannan. Haramun ne.
Na'am.
Gwamnati ta yi tsaye ta haramta irin wannan mu'amala.
Na'am.
Ta hana irin wannan kasuwancin. Dole na a kanta.
Na'am.
Wada ka sami duniya, Allah ba ka lahira.
Ya zamo lahira ta hinan bajini na.
To ala gafarta malam, lokaci ya kawo gaci.